وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 23 ga watan 10, shekara ta 2019 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 24 ga watan Safar, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1441. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Shi gaba da tafsirin Qur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratul Ahzab, aya ta nawa ne? Aya ta 61, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayanin munafukai wanda wannan sura ta ba mu labari. Yake mal'uni na tsinannu ne wanda aka riga aka tsine musu. Aina ma su kibu, duk inda aka riske su aka same su, ukhizu, a kama su, wa qutilu, a kashe su, takatila, kashe ba a saurara munafukai wanda suka haɗa kai da kafirai zamanin manzon Allah. Su suka ce wa kafirai: la in ukhrijtum la nakhrujanna ma'akum wa la nuqimu fikum ahadan abadan wa in qutiltum la nansurannakum. Kaji abin da suka faɗa, suka ce wa kafirai: kada ku damu, wato idan kun fita yaƙi za a yaƙe ku, to za mu taimake ku, kuma in an fita ku za mu fita tare da ku, in ji munafukai suka faɗa wa kafirai. To idan aka same su a fagen daga kamar yadda suka ɗauki alkawari tare da kafirai, ai wa kutilu, a kakkashe su ta kafila, kashewa babu saurarawa. Sai ya ce:
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Na'am.
ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Sunnatan lahi, ai hukumar lahi, ai wannan hukuncin Allah kenan, fil ladina khalaw min qabl, a cikin al'amarin waɗanda suka shige gabanin ku mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Munafukai tun dama haka ake musu kafin ku mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ku zo. Sunnatan lahi fil ladina khalaw min qabl wa lan tajida, ba za ka samu ba har abada, li sunnatin lahi, li hukumin lahi, tabdila ko canji ba. Da sunnatin lahi ko ta'ul majrura kenan. Ya daga cikin ta ana jin wanda ba a janta ko majrura ce. Ta kuri ne ko ta kuri ce ko?
Takuri ne.
Me takuri ne wannan? Na? Me takuri ne wannan?
Takuri ne wannan yayi. Takuri ne wannan.
Takuri ne wannan ko? To shi ke nan, sauran suna gaba. Li sunnatin lahi, ba za a samu canji ba, li sunnatin lahi, li hukumin lahi a cikin ladina kalamu qabl, cikin duk waɗanda suka wuce gabanin kuma ko mutanen manzon Allah haka aka yi. Wannan da ta'ul marbu'a kenan. Akwai waɗanda suke ta'ul majrurai waɗanda ba a ja su ba amma kuma takuri suka yi. Suna nan suna da aka ce? Na? Ta ko ta sai marbu'a ce. Sauran suka zama majarurai. Ko a cikin inna fata na laka suna da wata ina ji ko ma ita ce ta ƙarshe da cikin inna fata na laka fata mubina. Don haka wannan ta'ul marbu'a ce. Akwai majarurai wanda su a takuri irin wannan idan an ja su suka yi ta guje. A ce ayatul lahi ko ayatin lahi. Dan kwa musulmi, wato idan an ja irin wannan, in akwai ja a bayan su, to aka mai da su ta'ul majarura. Don haka waɗanda ba a ja su ba sai su tsaya akan takurin su. Dan ba musulmi, to sai aka samu waɗannan daga cikin sunnatin lahi ɗin nan ba a ja su ba, amma wasu sun yi ta guje ɗin wanda ba a rufe su an mai da su takuri ba.
To suna nan dai su masana sun san nawa ne, sun san rufaffe nawa ne, sun san mara ruhi nawa ne. Sai ya ce mana:
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Ma yudrika. Yas'aluka nasu ya Rasulullahi, mutane suna tambaya ka. Qur'ani ya zo da yas'alunaka yas'alunaka, nan da ya zo sai yas'aluka nasu. Su ma malaman sun ce ba su da yawa su ma irin masu wannan kalma waɗanda ba a ce yas'alunaka ko guda nawa ne? Guda biyu ne kun ji jama'a cikin Qur'ani. Yas'aluka nasu an sa'a. Wato suna tambayan ka ya Rasulullahi an sa'ati, wai yaushe ne kiyama za ta tsaya tun da kai ne manzo? Kul ya Rasulullahi, ka gaya musu. Kul inna ma ilmuha ko? Kul inna ma ilmuha inda Allah, ka faɗa musu sanin ran da kiyama za ta tsaya inda Allah yana wajen Allah. Allah kaɗai ya san da kiyama za ta tsaya. Yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha. Suna dai ta tambayan ka ya Rasulullahi, wato idan da yas'alunaka ta ƙarshe. Suna tambayan ka ayyana wai yaushe ne mursaha, tabbatar tashin kiyama da aka ce za a yi tashin kiyama. Allah ya ce fi ma'anta, kai cikin me kake min zikiraha ai min ilmi ha daga sanin ta ba ka san komai ba ya Rasulullahi, ba ka komai daga cikin masana tashin kiyama ya Rasulullahi. Sai ya ce ma yudrika, me ya sanar da kai ma irin yawan tambayoyin nan da suke maka ya Rasulullahi, takunu qariba, la'alla sa'ata wata kila tashin kiyama takunu qariba za ta kasance dab da su. Bayan sun tambaya kaɗan sai ta auku, to sai ni ya kamata maimakon tambayoyin da suke maka su shirya mata ne. Yace:
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
Inna Allah, lalle Allah la'ana al-kafirina ba'adahum an rahmatihi, lalle ya tsine wa kafirai, ya nesanta su daga rahamarsa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wal kafirina wa a'adda lahum sa'ira, kuma ya tattala musu wutan sa'ira mai tsananin kuna. Sai ya ce:
خالدين فيها أبدا.
Na'am.
لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Su khalidina fiha abada, suna madawwama a cikin wannan wutan sa'ira har abada. La yajiduna ko lahum min dunillahi la yajiduna waliya, ko ba za su samu waliyan wani wali wanda zai tsaya musu ya ce Allah kar ya dawo da su a cikin wannan wutar sa'ira ba. Wala nasira, ba za mu samu mai taimako ba, ai almani'u an azabillahi, wanda zai zo ya shiga tsakanin su da azaban Allah da babu shi. Sai ya ce:
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا، يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari, ka gaya musu, ka gargaɗe su yinin da tuqallabu wujuhuhum, za a jujjuya fiskokinsu a soye ta fin nari a cikin wuta. Wannan abu da ya a gurin kiyama. Wujuhum fin nari yaquluna ko ya laitana, suna cewa ya kaitonmu, sadda ake jujjuya fiskokinsu a cikin wutan nan suna ce ya laitana, ya kaitonmu, ata'ana rasula, ina ma da mun bi wannan manzo. Ata'ana Allah ko ata'ana Allah, ina ma da mun bi Allah tun a duniya, wa ata'ana rasula, da mun bi wannan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan nadama kuna da za ta yi amfani? Domin lokacin an tare kiyama an sa su a cikin azaba suke yin ta. Sai ya ce:
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Wa qalu, suka ce ya Allah, suna ce wannan wuta da aka sa su, suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, inna mu dai da ka gamu ata'ana sadatana, Mun bi shugabanninmu ne. Ashe ba su ja su kan littafin Allah ba. A ba'ana sadatana, mun bi shugabanninmu ne, wa kubara'ana, da manya-manyan malumanmu, ya Allah. To Allah, ku yi wata nadama wanda ba za ta yi amfani ba. Fa adalluna sabila, sai suka fadda mu daga hanya. Ashe bin su da muka yi nan, Allah, ba kan gaskiya suke jan mu ba. Ashe bin su da muka yi nan ba kan littafin Allah suka ja mu ba. Ya Allah, ka ji abin da ya ɓadda mu, kuma Allah ba zai saurare su ba. Yace:
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Rabbana, ya Ubangijinmu, to muna roƙonka, tunda dai su ne suka ɓadda mu, atihim ko atihim dhi'fayn min al-azab, ka ba su ninki biyu na azaba. Idan su aka musu 10, to manyan nasu a musu nawa kenan? 20. Masalan da misali kenan. Ka ji wanda suka roƙi Allah. Eh, su dhi'fayn min al-azabi, kuma wal anhum, ka tsine musu, la'anan, tsinuwa, kabira ko kasira? Kasira, babba. Eh, wai ma eh ko bai gaya ba. Yana da mai ba ko ya gaya ba. Alai Usmanu, a kai da abin da ke gaban ka kasira ko mu kuma a tsangaya, eh, kabira, mu kuma a tsangaya kasira. Wal anhum, ka tsine musu, la'anan, tsinuwa, kasira, mai yawa, ya Allah. Wal anhum, ka tsine musu, ya Allah, la'anan, tsinuwa, kasira, babba. Sai ƙwarai da gaske. Yace:
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
وكان عند Sai Allah ya waigo musulmi mu'minai masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, masu bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la takunu kallazina azaw Musa, kar ku kasance kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa alaihi salam. Kafin zuwan Annabi Muhammadu mu an turo Annabi Musa, suka ce Annabi Musa ƙarya yake, suka masa kazafi iri-iri, suka masa jafa'i iri-iri, in ji Allah. Ya ce to ku masu imani da Annabi Muhammadu, ku kar ku yi yadda aka yi wa Annabi Musa ga Annabi Muhammadu. Jama'a kun ji, kada ina azan Musa, bayan sun cutar da shi, sun masa kazafi iri-iri, sun masa jafa'i iri-iri, duk abin da suka masa na wannan kazafuffuka da miyagun abubuwa, fa barra'ahu Allah, Allah ya kuɓutar da shi min ma qalu, daga abin da suka faɗa. Ya ƙwarai da gaske ba, Allah ya kare manzonsa. Maluma suka ta fassara wata fassara wanda bata dace ba. Wai suka ce wai a cikin cutar da shi, wai Annabi Musa yana da irin bai wannan ƙaba, wai riki riki yake tafiya da kyar. Suka soke shi da wannan kalma, wai a ce ba shi da ita. Wai ran nan sai ya tafi kogi wanka. Da ya tafi kogi wanka, sai iska ta zo ta ɗauke rigarsa, tufa da zai sa. Ta bar jini kenan. Ganin an ɗauke rigarsa ta yi sama, sai ya fita da gudu. Wai a nan mutanen suka gane cewa wai ba da ba. Wai Annabi Musa ne aka yi da shi haka, wai a cikin adon Musa. A ƙarya ce faɗa ma da wani da gaskiya ba mu shakka ƙarya ba. Annabi Musa ba ya haka da shi ba. Abin da dai suka yi wa Annabi Musa alaihi salam, sun ce ƙarya yake, in kuma da gaske suke, suka ce arina Allah jahara. Inda gaskiya kake ka nuna mana. Suka ce ƙarya yake, sun dai masa jafa'i iri iri. Allah kaɗai san jafa'in da suka masa. Amma Allah ya ce fa barra'ahu Allah, Allah ya kuɓutar da shi min ma qalu, daga duk abin da suka faɗa masa na jafa'i. Dalili, wa kana inda Allah wajiha. Musa a wajen ubangijinsa Allah wajiha, mai darajar gaske. Mutum ne muhimmi mai daraja, shi ne wajiha. Eh, zujahin ne.
Ma'abucin daraja da ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya kare kayan. Sai ya ce amin ma.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Ya ayyuhal ladina amanu, ba dai kun ce kun yi imani ba, ittaqullaha, ta ku ji tsoron Allah, ku kare kanku daga azaban Allah. Duk zancen da za ku yi a duniya, in dai da bakin da Allah ya tsaga muku ne, wa qulu, ku faɗi zance, ƙaulan, zance, sadida, wanda ya dace. Wato a same ka kai a duniyar nan baka taɓa yi wa wani ƙazafi, baka taɓa yi wa wani da faɗi ba, baka taɓa faɗa wa wani mummunar magana ba, kai ka ji daɗi a wajen Allah. In dai kun yadda kun yi imani, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana wanda take daidai akan mutane, akan masoyanku da kuma maƙiyanku. Duk wanda kaga yana zuwa yana faɗa wa maƙiyinsa mummunar magana da bai yi ba, to ba musulmi ba ne. Musulmi baya mummunar magana a masoyinsa, musulmi baya mummunar magana akan maƙiyinsa. Idan zai magana akan ɓangare biyu nan, yakan yi shi akan adalci. To wannan shine cikakken musulmi. Yace mana:
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
Na'am.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Allah ya ce idan kuna yin haka ɗin, yuslih lakum a'malakum. Shine jawabul amri din kenan. Yuslih lakum a'malakum majzumin kenan ala amri. Wato idan kuna haka ɗin, Allah zai gyara muku a'malakum ko ayyukanku. Shi Allah ne zai ɗauko ku ya tsora ku kan ayyuka masu kyau inda kuna haka. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku dukkan zunubanku da kuka aikata. To Allah ku bi akan wannan ɗabi'a mai kyau kawai. Wa yaghfir lakum dhunubakum, ya ce mi? Wa man yuti Allah, duk wanda ke bin Allah ya bi wannan zance nasa, wa rasulahu, wa rasulahu, ya bi manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah da kansa ya ce fa kai fara wannan mutum ya samu babban rabo, fawzan, rabo kuma aziman, babba, ya tsaye wa walakanci har abada, ya shiga rahama kuma har abada, shi ne gidan aljanna. Don Allah akan wannan ɗabi'a mai kyau ya ce:
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Innahu Allah ya ce wannan addini da kuka riƙe muke ɗora ku akan tarbiyya mai kyau ɗin nan, ku sani fa lokacin da aka ba ku wannan addini, inna mu Allah arabana amanata, wannan amana ta addini mun tsora ta ala samawati, akan sammai. Allah ya ce mata ga addini na tsara, ki zo ki riƙe wannan amana. Wal jibala wal ardi, da kuma ƙasa, al samawati wal ardi, mun gitta wa sama da ƙasa wannan amana, muka ce ku zo ga ibada na, ku riƙe wannan amana. Wal jibali ko da duwatsu, jama'a, sama da ƙasa da duwatsu Allah ya gitta musu wannan amana. Amma da sama da ƙasa da duwatsu fa a bayyana sai suka ce a gaskiya al'amarin Allah ba za mu iya. Suka ƙi an yi hamilna ha su ɗauki wannan amana tsakaninsu da ubangijinsu. Wa asfaqana minha, suka ji tsoron ɗaukan wannan amana. To sai ga mutum shi ba a masa tallanta ba, ba a kira shi ya ɗauka ba, sai Allah ɗora ne wa hamala haƙƙin samu kawai sai ɗauka da kansa. To Allah ku ji ɗan adam ne. Eh, ku ji halin da muke ciki. Allah ya ce innahu, lallai shi ɗan adam kana ya kasance zaluma, mai yawan zaluntar kansa ne, bai san nauyin amana ba. Jahula ko wanda ke mai yawan jahiltan al'amara ne. Jama'a, haka da same mu ko ba haka da same mu? Tun daga Annabi Adamu abin ya fara sun ku yawa. Haka ne ko aka an ce ga aljanna da kai da matar ka kan ku ci itace, ya zo ya ci. Ɗaya ke da. Eh, tun daga nan aka zabi ƴan uwa musulmi, sai dai abin da tuba yayi yi ƙwarai da gaske. Ka shi ya ɗauki amana, ba a je ko ina ba ya taka.
Ka ji halin mu na ɗan adam ke. Allah ka gafarta mu. Sai ya ce
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya yu'azziba Allahu al-munafiqina wal munafiqati, don Allah ya azabtar da munafukai maza da munafukai mata. Su musulmi waɗanda ba munafukai ba, da an falkar da su sukan tuba ne su koma ga Allah. Su ko munafukai ba za su yadda ba. To don haka yu'azziba Allahu munafiqina wal munafiqati, don Allah ya azabtar da munafukai maza da munafukai mata, wal mushrikina da mushrikai maza, wal mushrikati da mushrikai mata. Wa yatuba Allahu ala al mu'minina wal mu'minati, kuma ya karɓi tuba akan mu'minai maza da mata, domin sun tuba Allah kuma ya karɓi tuba. Wa kana Allah, Allah ya kasance dai gafura mai yawan gafara ya rahima mai yawan jinƙai. Allah ka gafarta mana. Sai ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
Suratul Ahzab ta kare. Abinda muka fassara da kuskure a cikin ta, Allah ka gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku Allah ya tara mu a ladan kuma ba mu ikon aiki da shi. Yau za mu shiga suratul Fatir ce ko? Sai saba'i, za mu shiga suratul Saba'i. Sura wanda ta yi maganan birnin Siba, shi ne ma'anar Saba'i. Shi da a cikinta akwai da ƙarƙana lakum fi da ƙarƙana da saba'in fi masakin ko fi masakin in mun je tsangaya a in Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Godiya ta tabbata ga Allah, sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, godiya ta tabbata ta shi. Yake lillahi lamul mulki, yake nashi yau, domin shi ne ba a sabawa da shi. Amma dan adam duk daɗin ku kai ana sabawa uba da ɗa ya kai sai an yi sulhu. Allah kaɗai ne ba a sabawa da shi. Duk in halin da ya sa ka isa ka ce suna gaba da shi ne, ka isa ka ce Allah ya min kaza bari ka gani. Allah kaɗai ne ba a masa wannan. Amma wani dan iska in an zaɓe ne yana kan cewa wanda ba shi ba uba ba a yi sai ya faɗi haka ya ƙwarai da gaske. Wanda ka samu saɓani wa da ɗan ya shiga saɓani da masoyi da masoyi an saba ba a gaisuwa, sai a ce ba a gano ne ne ba a gamaci, ba a gamaci. To amma Allah ne kaɗai ba a masa haka. In ya azurta ka alhamdulillah, in ya talauta ka alhamdulillah, in ya sa maka ciwo alhamdulillah, in ya baka lafiya alhamdulillah, in ya kashe iyayenka alhamdulillah, in ya kashe ƴaƴanka alhamdulillah. Jama'a, duk halin da Allah ya saka a cikin an zo kai musulmi dole ka ce alhamdulillah. Ya dace billahi lamul mulki, godiyar nasa ne kawai. Mu dai ku ta gode wa juna kafin saɓani ya zo, amma Allah ba a haka da shi. Eh, lahu ma fi samawati wa ardi, ya ce wa lahul hamdu fil ula wal akhirah. Kuma a lahira, a duniya shine fil ula, godiyar ta ce. A lahira ma fa ya ce godiyar ta ce. Wa huwa al-hakim, Allah shine goni ne tsara hukunci. Don Allah ku ji abin da ya hukunta mana. Al-khabiru al-alim bi kulli shay, mai yawan sanin komai, kuma al-khabiru mai ba da labari akan komai. Domin wala yunabbi'uka mithlu khabir. In dai labari kake so a baka ingantacce, ka tambayi wanda ya san abin. Allah ya shi ne ya san abin ko shi ne ba da labari. Sai ya ce
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور.
Ya alamu sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, shi kaɗai yake sani mami ma ya rage fil ardi, duk abin da yake shiga cikin ƙasa.
Yanzu bana ɗigon ruwa nawa ya shiga ƙasa? Akwai ministan gonan da zai fara? Akwai kwamishinan gona da zai gaya mana ruwa nawa ne? Dama dama ma ministan ruwa. Akwai ba shi ministan ruwa ne zai iya cewa ɗigo kaza bana aka yi yadda a ba zai yiwu ba. Allah da shi kaɗai ke zane da wani ma da ɗan wa ma ya kharuju minha, shi kaɗai ya san abin da yake fitowa daga ciki. Allah bana tsirrai nawa suka fito, kuma nau'i nawa, kuma kala nawa. Ya ministan gona da ke ba da labari? Sai dai Allah shi kaɗai. Wa ma ni wa ma yanzu minas sama'i, shi kaɗai ya san abin da yake saukowa daga sama, ay minal ma'ari wal ajaibi, na digon ruwa nawa ne ya sauko, alheri nawa ne ya sauko, bala'i nawa ne ya sauko. Domin wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'aduna, duk arzikin ku yana sama. Abinda aka muku alƙawari na bala'i na musiba shi ma yana sama. Daga sama Allah yake kawo shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. An nuna maka alqur'ani wa ma ya'ruju minha wa ma yanzilu min samai wa ma ya'ruju fiha, da abin da ke hauhawa zuwa ga sama. In zuwa ya san iya musulmin duniya bayin Allah wanda suke yin ayyukan su ana daga ayyukan sama. Eh, sai Allah kaɗai san abin da yake hauhawa zuwa sama kuma, domin ya sai wa amalu salihu menene ya faru kafin nan ma aya kan farkon aya ilayhi yas'adu al-kalimu tayyib. Malam, maganganun mutane ma in kai kalma mai kyau sama take. Wal amalu salihu, haka nan aiki da ƙwarai duk wanda ya yi shi ya fa'u Allah ke ɗauka shi zuwa sama. To da Allah ba zan tuka nawa aka yi kuma daga farkon duniya zuwa yanzu, kai yau da safe zuwa yanzu. To kuma ɗan uwa musulmi, magana wannan in an yi ta sai ta tafi wajen Allah. Ilayhi yas'alu al-kalimu tayyib, kalma mai kyau da ake yi wajen da suke hauhawa. Ɗan uwa musulmi, wa ma ya'ruju minha wa ma yanzilu min samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ar-rahim. Allah shine wanda ya kai iyaka wajen tausayawa bayansa. Al-ghafur shine mai gafarta wa bayansa, mai rufe musu laifi ya ba su aljanna in kiyama. Sai ya ce
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة.
قل بلى.
قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
وقال الذين كفروا، وإن suka kafirta, kafaru billahi wa rasulihi wa likitabihi wal qur'an, wanda suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, suka kafirce wa Alqur'ani, suka ce ƙarya ne, la ta'tina sa'a, tashin kiyama ba zai zo mana dole ba la ta'tina sa'a. Suka ce a idza mitna wa kunna turaban wa idzaman ai na kan ba ta yaya ma zai yi a ce mun mutu kasa ta cinye mu, kashi ya diddige, a ce kuma za a tada mu sabon halitta? Suka ce ƙarya ne, la ta'tina sa'a. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, bala, tabbas za a tada su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Alimul ghaibi ko wa rabbi. Annabi Muhammad ya ce da darajar Ubangiji na sai tashin kiyama ta riske. Alimul ghaibi la ta'tiyannakum, lalle sai ta zo muku kiyama sai ta riske. Kuma alimul gaibi, shi kaɗai ya san gaibi, ya san ran da za a tashi, ƙarfe nawa za ta tashi, wace rana za ta tashi, wace shekara za ta tashi, shi cikin ikon alimul gaibi. Yace la ya'zubu anhu mithqalu zarratin fis samawati wala fil ardi. Kuma gurgudun girman abu kamar ƙwayar zarra, jama'a, ƙarami ne ko babba, baya koya wa Allah. In an zo tashin kiyama nan ba abin da zai koyi wa Allah. In ta da fi samawati wala fil ardi wala asgaru min zalika, yo balle wanda ya fi ƙwayar zarra girma.
Idan magana buya ne, ya kamata ƙwayar zarra za ta iya buya ba a ganta ba. Yace to ba za ta buya ba. Wala asgharu min zalika, balle ko wacce ta ƙwayar zarra girma karanta, Allah ya ce ba za ta buya masa ba. To da za ta ji kiyama a ce ai Allah wani bai zo ba. Wa ma hum anha, ba wanda ba zai zo ba, wanda ba zai zo ba in ji Allah. Su ba masu kawai ba masu rashin zuwa ba ne tashin kiyama, da an kaɗa ƙararrawar tashin kiyama za su tafi zuwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ay la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ardi wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Kowanne yana cikin ilimin Allah a littafi a rubuce, ba abin da Allah bai sani ba. Yace
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم.
Liyajzi alladhina amanu, Allah ta za a tada wannan kiyama a haɗu don a sakan kama waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Dukkan musulmi ya san aikin ƙwarai, don ya sakan kama su dami jannatin ko da gidajen aljanna, jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Ulaika, wa'ancan musulmi da Allah ya ba da labarin su yanzu, Allah ta lahum maghfiratun, suna da wani irin rufe laifi a kiyama in an tada su yadda kasan ran da uwarsu ta haife su ba su da zunubi gaba da ba, haka Allah zai tada su. Jama'a ku ji, shi ne lahum maghfiratun wa rizqun, kuma suna da abinci karimun mai mutunci mai daraja, ba irin wannan abinci na jita-jita ba, abincin gidan aljanna Allah ya ce suna da shi in kiyama ta tsaya. Sai ya ce
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز
wallazina sa'u fi ayatina, waɗanda suke ɓarna a cikin ayoyinmu. An ce Allah ya ce, sun ce a'a. Manzon Allah ya iso da alqur'ani, sun ce a'a. Ai imani da manzon Allah, sun ce a'a. Allah duk abin da za a yi ayi. Su ne kafar, su ne kuma sa'au fi ayatina. To Allah ce a gaya musu idan na tashi kama su mu'jizina, ba su zama su tsaye da mini ba. Inji Allah sai ya kama su. Yace ulaika lahum azabun min rijzin alim. Wa'yancan mutane ne da Allah ya faɗa yanzu, mutanen banzan nan, lahum azabun, suna da wata irin azaba, min rijzin alimi, ta ƙazantacciyar azaba wacce take mai raɗaɗi in kiyama ta ita ce wutar jahannama. Sai ya ce
ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
na'am Wa yara alladhina utul ilma, waɗanda aka ba su ilimi, musulmin kirki muminai, a sokan tinin sun fahimci allazi unzila ilayka, abin nan da aka saukar maka annabi Muhammadu, shi ne nike nan huwa alhaqqu, sun tabbata min rabbika, daga Ubangijinka, huwa alhaqqu, shine gaskiya. Jama'a, akwai abin da yake gaban Qur'ani akan gaskiya? Babu shi. Yan uwa musulmi, waɗanda aka ba su ilimi, musulmi muminai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, suka yi imani da alqur'ani, tinin sun fahimci allazi unzila ilayka min rabbika, abin nan da aka saukar maka daga Ubangijinka. Jama'ar musulmi, alqur'ani kenan. Ko wanda ba musulmi ba zai ci alqur'ani ne. To tinin sun tabbatar huwa haqqu, shine gaskiya. Wani kuma wa yahdi, kuma sun tabbatar shi qur'anin da aka baka, wa yahdi shine mai shiryar da mutane, wa yahdi shine mai gwada wa mutane ilani siratal aziz, zuwa ga hanyar mabuwayin ne alhamidi, wanda ya cancanci mu hanyar Allah shine addinin musulunci. Sun yadda alqur'ani shine gaskiya, shi sun yadda alqur'ani in dai kana so shi ya to shi zai gwada maka shiriya. Dama ta kyansa kenan tun farkon tasowarsa, yace alif lam mim zalika alkitabu la raiba fihi.
Ku saurara, wancan littafi Alqur'ani la raiba fihi, babu shakka a ciki. Idan kana neman a littafin da babu shakka a ciki a Najeriya, a Gabas ta Tsakiya, a ƙasar Amurka, a Afirka, a ƙasar Asiya, dan uwa musulmi, shine Alqur'ani. Shine Allah ya zalikal kitabu la raiba fihi, babu shakka a ciki. Yace kuma gaban sa hudan, hudan shine shiriya ga masu tsoron Allah. Sannan inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan dai alqur'ani shike shiryar da mutane, shike gwada wa mutane hanyar shiriya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwa al-haqq wa yahdi ila siratil azizil hamid. Sai ya ce mana:
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد.
Ga kafirin nan Allah ya dawo da su, waɗanda suka ce wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'atu. To ga su ne aka dawo da su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace musu wa qala allazina kafaru, kafirin nan sai suka ce wa ɗan uwansu, ku zo, hal nadullukum, mu gwada muku, ala rajulin, akan wani mutum, wai Annabi Muhammadu suke faɗa ba, wanda wannan mutumin yunabbi'ukum, yana ba ku labari, idza muzziqitum, in aka kekkece ku a ƙasa, aka diddige naman, kashi ya lalace balle fata, wai annakum da fi khalqin kullu mumazzaqin, dukkan kake cewa ba abin da ya rage a jikin wa idan kun lalace a ƙasa haka, annakum la fi innakum la fi khalqin jadid. Wannan da ya akwai bambanci ne ko duka ɗaya ne? Malam ga duka annakum ne? Eh, innakum ne, babu annakum ko? Innakum, lalle ku, la fi khalqin, za ku sake dawowa cikin halitta jadidin, sabuwa idika. Yace:
أفترى على الله كذبا أم به جنة؟
Balil ladina
بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
Suka ce ku zo mu gwada muku mutumin da yake in kun kekkece dukkan kekkecewa, wai za a sake ta da ku sabuwar halitta, wai a tashin kiyama, in ji shi wannan mutum, wai Annabi Muhammadu suke faɗa. Suka ce eh, suka ce aftara ala Allah kadiba, babu shakka ya yanka wa Allah ƙarya. Ko tun da ya faɗi wannan kalma, an bihi jinnatu, ko akwai aljanu, akwai hauka ta da shi. To tun da aka faɗa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama mahaukaci ne akan Qur'ani, wala komai ma a gaira ne, komai a gaira ne. Suka ce an bihi jinnatu, ko dai akwai hauka tare da shi. Allah sai ya kawo ba harfin intiqali, ya ce ba ko ɗaya Annabi Muhammadu ba ƙarya ta yanka wa Allah ba. Haki ne ba nan bakin balil ladina la yu'minuna bil akhirati, su dai waɗanda ba sa imani da lahiran nan, fi dalalin fil azabi, ko suna cikin azaba in kiyama ta yi, wa dalali, da bata, arba'in wanda yake mai nisa. Sai ya ce:
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
Inna fi zalika Wai ba nan ba ne suke surutu? Eh, to shi ke na za mu yi da su. Ya ya kuri ai. A kware kuwa, mutum mai magana a cikin sallah. Eh, kware kuwa. Eh, mutum mai magana a cikin sallah ya za ka yi da shi ɗan uwan musulmi don ana ba ni ya magana, ai ba matsala. Eh, akwai lokacin da za su bari ai. Eh, a bar su. Eh, kware da gaske. Yace mana me ya aya mu mana? Kai nake da fara. Afalam yarau, ba su gani ba ne, ila ma baina aidihim, zuwa ga abin da ke gaba gare su na tashin kiyama, na fuskantar musifa. Ba su ga wannan abun ba. Wa ma khalfahum, ba su ga abin da suka yi a duniya ba.
Wanda abin nan da suka yi ba zai ba su lahira mai kyau ba, ba su tunanin wannan ba. In min sama'i ko wal ardi, cikin sama da kasa. Allah ya ce in nasha, idan muka ga dama, sako ɗaya za su yi, nakhsif bihimul arda, sai mu kife kasa da su. Ya kuma magana? Eh, babu. Allah ce in mun ga dama, suna saba mana sau ɗaya kawai, nakhsif bihimul arda, sai mu kisfe kasa da su. Babu mai bibiyar su, babu mai tambaya ya aka yi. Aw nusqit alaihim kisafan min as-sama'i, ko kuma sayo musu da wani ɓanɓaren bala'i daga sama ya zo ya danne su. Nan ma akwai mai magana ne? Inna fi zalika ko lalle a cikin wannan la ayatin, la ayatan li kulli abdin munib. Akwai alama, akwai aya abin lura wanda za a ɗauki izina, amma li kulli abdin, da dukkan wani bawan Allah, munibin, mai yawan mai da al'amari zuwa ga Allah. Shi ne wa'azin su je.
ولقد آتينا داود منا فضلا.
Ya jibalu.
يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد.
Allah ya ce menene? Walaqad atayna Dawuda minna fadla. Allah ya ce in dai falala ce wanda ake son ɗan adam ya same ta duniya da lahira, Allah ya ce mun ba Annabi Dawuda ita daga gare mu. Tashin farko muka ce ya jibalu, ya ku duwatsu, awwibi ma'ahu, ku mai da al'amarin ku zuwa ga Dawuda, ku yi ibada tare da shi. Yusabbihina ko suna yusabbihina, duwatsu suna tasbihi tare da Annabi Dauda, wa tsayir, haka tsuntsaye ma suna tasbihi tare da Annabi Dauda. Wannan ba falala ba ne da Allah ku ji. Kuma sannan wa alanna lahul hadida, sai muka tausasa masa ruwan ƙarfe. Ruwan ƙarfe ya murƙusa shi yadda yake so. Yau ka je Ajaokuta nan ka gani, duk abin da ake so na moliyo sai a zuba. Za ku dubi kofofin motar nan, ku bi fisis na mota yadda ake son ta, aka ga moliyo sai a zuba kawai. Ruwan za a narkar a zuba ƙarfe, yana bushewa ana cire moliyon, abin da ake so ya auku. Haka muka Annabi Dawud alaihi salam, muka ce wa alanna lahu hadid, ya ce
أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
inni bima ta'maluna Da muka hore masa ruwan ƙarfe ya murƙusa shi, ya saƙa shi, ya juya shi yadda yake so, muka ce masa an i'mal sabigatin, ka tafi da ruwan ƙarfen nan kai ta saƙa riguna saƙaƙƙu na sulke, wanda in an harbo bindiga ɗin mashi ba zai shiga ba, in an harbo kibiya ba zai shiga ba, in an sara takobi ya kenkere ba zai sami jikin mutum ba. An i'mal sabigatin wa qaddir fi sardi, kuma ka je ka tsara duk tsarin da kake so, da ka gwada shi zai yi mun baka wannan. To Allah ku ji abin da Allah ya wa Annabi Dawud alaihi salam. Wa qaddir fi sard wa amalu saliha, amma da kai da jama'anka Annabi Dawuda, wa amalu saliha, ku aikata aiki na ƙwarai. Inni bima ta'maluna, inni bima ta'maluna basirun. Duk abin da kuke aikatawa, Annabi Dawuda, da kai da jama'anka, basirun, ni Allah ina kallo. Sai ya ce
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Shi kuma Annabi Sulaimanu alaihi salam, ɗan gidan Annabi Dauda ɗin. Allah ya da yanzu magana akan sai ce wa li Sulaimana riha. Ai sakkarna li Sulaimana riha. Shi kuma Annabi Sulaimanu sai muka kore masa iska. Asifata, mai ƙarfi wanda za ta fi a ɗan sa'a kaɗan, malam ta tafiya. Dawowa da yamma tafiyan wata. Ta yi zama ko ta kai su inda za su yi aiki ko yaƙi tafiyan wata. Iska mai ƙarfi Allah ya bashi. Allah ya ce wa li Sulaimana guduwuha shaharun, sammakonta tafiyan wata guda.
Wa rawahuha shahrun, dawowanta da yamma tafiya wata guda. Bala jirgin sama ya tabbata. Eh, kaga dai ba za ka shiga jirgin sama ba, shiga. Shiga. Eh, ƙwarai da gaske. Wannan abubuwa duk da kuka ga ake yi tun zamanin annabawan farko ne. Haka Allah ya tsara su. Kowanne da ma'aikatansa daban-daban, daban-daban, annabawan nan da Allah ya aiko su na Bani Isra'ila. Allah ya ce guduwuha shahrun wa rawahuha shahrun. Shi da muka tashi wa asalna lahu ainal qitr. Sai muka hore masa kuma marmaron dalma. Dalma wannan da kuka gani, yadda aka hore wa babansa wato ruwan ƙarfe ya narke masa, ya yi masa abin da duk yake so. To haka shi kuma muka hore masa ruwan dalma, shi kuma ya yi yadda yake so. Jama'a kun ji wannan abubuwa su ashe ba na yau ba ne. In ƙwarai, wa asalna lahu ainal qitr wa min al-jinni, wa mun hore masa aljanu. Daga cikin aljanun da muka hore masa, mami man ya amalu bayna yadayhi, akwai wanda suke aiki gaba gare shi. Idan gini ya sa su, ya aje su ne dan suna gini, sai ya ce a tashi a tashi. Idan wani aiki ya sa su gine-gine ko menene ne, Annabi Sulaimanu zai ajiye kujeransa suna aiki sai in ya ce su tashi. Man ya amalu bayna yadayhi bi izni rabbi, ay bi amri rabbihi, da umarnin ubangijin shi Sulaimanu da shi suke aiki. Allah ne ya ce dole su yi. Wa man yazigh minhum an amrina, Allah ya ce duk wanda ya ƙi umarnin mu daga cikin aljanun nan, mu Allah da muka sa su yi Sulaimanu biyayya, nuziqihu, za mu ɗanɗana masa min azabin alim, daga azaba mai raɗaɗi, azabin cikin azaba mai tsananin kuna. Sai ya ce,
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب، وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Ya'maluna lahu, suna masa aiki, su aljanu suna yi wa Sulaimanu alaihi salamu aiki, ma yasha'u an yi amalu, duk abin da yake so su aikata masa dole su. Min mahariba, daga gidaje manya-manyan gine-gine, gine-gine, wato mahari na wuraren tarihi iri-iri na ci gaba, wata mafila ko da mutum-mutumi. A samu ran da babu sai a zo a gina mutum-mutumi na zinare ko na zaki ko na damusa ko na raƙumin dawa, duk yadda yake so aka ake masa. Wajifanin ko wajifanin da akusa, ta akusa na zina na dalma, akusan girman su kan jawabi kamar dem, girman akusan kamar dem. Sun san dem ko? Ya zaga sai manja. Aljanu za su yi shi ko kuma aljanu za su ci abinci a ciki. Kana tsammanin irin kwanon ka ne? Akusan kan jawabi kamar dem. Wa kudurin rasiyatin, da tukwane dogaye sun fi mutane tsayi. Aljanu suke wa Annabi Sulaiman kayan dafa abinci da kayan cin abinci a kwata, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce, haba mutanen Annabi da Annabi Sulaiman da kai da jama'anka, wannan baiwa ba ta kai baiwa ba. Ai wasu ce wa qala alhamdulillah alladhi faddalana dama ko ala kathirin min ibadihi al-mu'minin. Ai baiwa ta tabbata. Allah ya ce to i'malu, ku yi aiki mai kyau, ala Dauda, ya ku mutanen gidan Annabi, ai ala Dauda, mutanen gidan Annabi Dauda, domin Sulaiman ai dan Dauda ne. Shukran, kuna masu gode wa Allah. Ku yi aiki domin ku gode wa Allah akan ni'imar nan nasa. Domin wa qalilun, ɗan kaɗan ne ƙwarai, min ibadiyar shakur, daga cikin bayina wanda zan musu ni'ima su nuna min godiya, ɗan kaɗan ne. Sai ya ce,
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض، إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب، أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Annabi Dawuda ne ga shiga aljanu ya sa su aiki, suna aiki ba ji ba kai. In ta Sulaiman kuma ya kawo kujeransa ya kafa, babu aljanu da ya isa yi wasa wane shi. Allah ya ce suna nan suna aiki, suna nan suna aiki. Falamma qabaina alaihi mauta, lokacin da muka hukunta wa Sulaimanu mutuwa, ashe kujerar nan da yake zaune mutuwa ta ɗauke shi, yana kishin gida akan kujera. Aljanu in sun gani sai su ƙara aiki. Mai gidansu yana zaune, ashe Allah ya zare ransa. Mana ka ji abin da Allah ya wani tarihi ba ta yi. Aljanu suna ta aiki, in sun ga Sulaimanu akan kujera sai su fara ta dage da aiki. A cikin gidansu rai rai ya yi halinsa, Allah ya cire kayansa. Aljanu suna ta karta aiki, suna ta karta aiki, ɗan uwa musulmi. Falamma karra, lokacin da ya faɗi, ma dallahum ala mautihi ko wato babu abin da.